Manzo Allah ya faɗa ya ce baina ana qa'idun, wata rana ina zaune za ta yi wa inda hada Jibrilu, Jibril ya shigo alayhi a kansa alayhi salam, fara kaza baina kadabiya ya kafa wanda tsakanin kafaɗa na bakuntu na tashi ila sharatin zuwa wani itaciya. Fiya a cikin itaciyar nan akwai mislu wa kare ɗaya, akwai misalin shekan tsuntsu a gefe da gefe. Baka da ya zauna fi waye tafi a cikin gefe ɗaya, waƙatu na zauna fi kura a cikin gefe ɗaya, manin na bacci. Fanamat, wato wannan itacen ta dinga ɗagowa, ta dinga ɗaguwa hatta sadara ta rurrufe haka ɗin duk nahiyoyin sama ta rufe shi gaba ɗaya. Ya ce inda aka ɗaukaka malaushi tuna na so na masassu sama da na shafo sama. Wa na ukallibu zarfi, ni ne ina jujjuya idanuna. Wanda zarfi sai na dubi Jibrila ka annahu ka ce shi Jibrilu nan laisun la'isun, ka ce wani tufafi ne mai ɗamfara da sama. Fa'araftu na san fadla ilmi, falalan sanin sa Allah ta'ala alayya kaina. Wa futiha li babu samai, aka buɗe mani ƙofar sama. Wa ra'aytu Nura, aka ga na ga haske a al'azama mafi girma, haske mafi girma. Wa lutta dunil hijab, aka saki hijabi kuma bayana. Wa furujahu, gabansa addurar lulu da yaqut. Summa awhallahu, sannan Allah ya mani wahayi ma sha abin da ya so ya wahayi. Wa zakar al-Farrazi ya ambata an Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu lamma arada Allah ta'ala, yayin da Allah ta'ala ya nufi an yu'allima rasulahu sallallahu alaihi wasallam al-azana, ya sanar da annabi kiran sallah. Kiran sallar nan ba saukar da ita aka yi ba, an dai ballanta ma annabi lokacin sallah guda biyar. Don ka duba cikin wanda lokacin da aka ballanta ma annabi salloli guda biyar, an tara sahabbai ya ce to ya za a yi a sanar da mutane lokacin sallah? Wani ya ce a samu bindiga ne idan lokacin sallah ya abuga, shawara wani kenan. Wani ya ce a samu kamar bandiri haka a buga. To aka tashi dai ba a yi ittifaki ba. To ɗaya daga cikin sahabbai sai je ya kwanta, sai mafarkin kiran sallah wannan ne. Sai ya zo wajen manzo Allah ya ce wallahi ya yi mafarki ga abin da ya gani a kiran sallah. Ya karanta kiran sallah, aka ce to shikenan, wannan gaskiya mafarkin gaskiya ne. To hikimar Ubangiji, idan annabi ne ya ce a kiran sallah, ai akwai sunan shi a ciki, in ya ce ya faɗa kamar ya girmama kanshi kenan. Idan Abubakar ne ya ce, sai a ce ya cika son annabi. Haka nan duk manyan sahabban nan sai aka ba wani can gefe, sai ta zo ce ga mafarkin ne. To wancan ruwaya kenan. A wannan ruwaya kuma da Allah ya so ya sanar da manzon Allah kiran sallah, Jibril ya zo masa da wani dabba. Yuqalu laha, ana ce da ita Buraqa. Wanda ba ya tafi yarkabuha, annabi je zai hau Buraqa. Wasu asabar alaihi, ta fara tsayayya akan ta wuyan hawa. Wa qala laha Jibril, ya ce ma Buraqa uskuni, ki natsu, fa wallahi na rantse da Allah ma rakibaki ahadun, wani mutum ɗaya bai hauki a karama wanda ya fi girma alallahi wajen Allah min Muhammadin, fiye da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Faraki ba annabi hawan Buraka hatta ta bi halin ila hijabi, har ya zo zuwa hijabi allazi bi Rahman, wanda yake kusa da Ubangiji Rahmanu ta'ala. Wa bainama huwa kadhalika, ina cikin haka, idh kharaja malakun, sai wani mala'ika ya fito daga hijabi, fa qala, ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya Jibril, wane ne wannan? Da ya ga mala'ika bai taba ganin irinsa ba. Man haza? Qala, sai Jibril ya ce wallazi bi asaka bil haqqi, na rantse da ubangijin da ya aike ka da gaskiya, inni la aqrabul khalqi makanan, ni ɗin nan Jibrilu ni ne mafi kusan halittar Allah wajen matsayi a wajen Allah, kusan ce ba abin da ban sani ba. Amma wa inna hadal malaka, wannan mala'ika da ka gani.